Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
A karon farko Rahama Sadau ta bayyana abin da ta ji bayan MOPPAN ta dakatar da ita. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Jaruma Rahama Sadau ta caccaki masana'antar Kannywood da hukumar tace fina-finai ta MOPPAN kan dakatar da Safara'u. Sadau ta bayyana cewa ko a ido aka kalla jaruma Safara'u, za a gane cewa tana cikin matsananciyar damuwa wacce ta taɓa ta sosai. Fitacciyar jarumar da aka saba dakatarwa a Kannywood ta ce ba ta taɓa shiga damuwa ba don an dakatar da ita, illa iyaka ta yi murmushi. Fitacciyar jarumar fim Rahama Sadau ta caccaki masana'antar Kannywood da hukumar tace fina-finai kan yadda aka dakatar da jaruma Safiya Yusuf, wacce aka fi sani da Safara'u, bayan bayyanar bidiyonta. An dakatar da Safara'u daga masana'antar fina-finan Hausa a shekara ta 2022 bayan bayyanar bidiyonta. Zakakurar jarumar ta ce ƙawayenta ne suka fitar da wannan bidiyonta, wanda hakan ya durƙusar da sana'arta wannan lokacin. Safara'u ta fara shuhura ne a fim mai dogon zango wanda gidan talabijin ɗin Arewa 24 suka haskawa a mai suna Kwana 90. Ta ce ta yi zaman gida na tsawon watanni 3 domin gujewa zagin jama'a. Jarumar ta ƙara da cewa sai da ta kusa goge dukkan asusun da asusuna na social media saboda zagin da take sha daga jama'a. Sai dai iyayenta da 'yan uwanta sun buƙaci da ta rungumi hakan a matsayin ƙaddara. Sadau ta yi martani. Sai dai a ranar Litinin Rahama Sadau ta caccaki MOPPAN da suka dakatar da Safara'u, Premium Times haka ta rawaito. An dakatar da Rahama Sadau Kannywood a karon farko a wannan Maris ɗin na 2015. Jarumar ta ƙara da cewa ina jin cewa bai dace masu tace fina-finai da su dakatar da jarumar ba saboda bidiyon ta da ya bayyana. Yadda muka bi don shawo kan lamarin bai dace ba, mutum ce kuma hakan zai iya saka ta a cikin matsananciyar damuwa. Ta ƙara da cewa idan ka kalli bidiyon tattaunawarta da BBC, za ka gane cewa ba ta ji daɗin faruwar hakan ba kuma ta shiga damuwa matuƙa. An dakatar da ni daga Kannywood sau ɗaya, amma abin bai taɓa damuna ba. Duk lokacin da suka sanar da dakatarwar nakan kalla in yi murmushi. Safara'u na fama da matsalar ƙwaƙwalwa. Mutanen da ke dakatarwa ko korar jama'a mutane ne da ba su da fuskoki. Ban taɓa sanin wanda ya dakatar da ni ba a lokacin da aka dakatar da ni saboda ba su da fuskoki. Tambaya ta gare su shine me yasa suka saurin dakatar da jama'a ko korarsu a kan kuskure kaɗan? Hakan bai dace ba, in ji jarumar Rahama Sadau. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. A huta lafiya.